Wa akala mala hadha, wani kuma ya ci kuɗinsa, za a karɓi kuɗin mutumin a bashi kayan shi. Wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wani. Kun ga duk guda uku sun fito nan ko? Da mutuncin, da jinin, da dukiyar. Wa darba hadha, ya daki wani kuma, ya yi amfani da mukaminsa ko kakinsa ya jibga wani duka, ko ya ɗaure wani ya masa sharri, ya ja ɗaure shi. Ya ce fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Annabi ya haka za a ɗauki wannan aikin ladan ana rarraba ma mutane, kai gashi, kai gashi, kai gashi. Annabi ce har ladan ya ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace lada ya ƙare amma bai gama biyan haƙƙin mutane ba. To sai a fara ɗaukan zunuban mutane ana jibga mara, daga ƙarshe sai a kora shi tafi wuta. To jama'a kun ji, wannan shine talakan duniya. Talakan lahira, talaka a duniya ba wai shi annabi ke tambaya ba. Talakan duniya shine wanda bai da komai, bai da gida, bai da kuɗi. To wannan shine talaka, shine talaka. Allah kiyaye. ‘Yan uwa masu girma, idan ana maganar haƙƙin mutane ba wai sai gwamnati ba, a haƙƙi ko na maƙocinka ne ka kiyaye shi, haƙƙi ko na matarka ne ka kiyaye shi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ka yi fata karkace haƙƙin kowa, karkace wannan matarka ce bayan da za ta yi da kai, wannan 'ya'yanka ne bayan da za su yi da kai, za ka yi da wannan kuskuren. Ka yi ƙoƙarin kowa ka ba shi haƙƙinsa. Wa ati kulla dai haƙƙin haƙƙa. Kowa yana da haƙƙi, to ka yi ƙoƙarin ka ba shi haƙƙinsa, ka yi ƙoƙarin ka ba shi haƙƙinsa. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ruwaito, ya jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Imamu na Muslim ya fito da hadithin. A lokacin yaƙin Khaibar, ana filin daga, waɗansu sahabbai sun yi shahada, masu rai suna zagayawa suna tattara gawawwaki, suna za gawa ne nan, Allahu akbar, ya samu shahada, la gawa ne nan, Allahu akbar, ya samu shahada. Ana ta musu murna sun samu shahada. Sai suka zo kan wani mutum suka ce, ah, gawa ne ma nan ya samu shahada. Sai Annabi ya ce, kalla, wannan ba shahada ne ba, na gan shi a wuta. Annabi ya ce ya gan shi a wuta. Ah, me ya faru? Mutum ya mutu a filin daga, ana tattara shahidai, kuma aka ce gashi an gan shi a wuta daga bakin da baya ƙarya. To da hankali ya tashi. Annabi ya ce ya saci mayafi kafin ya mutu a cikin kayan yaƙi, kayan gwamnati. Ya ɗauki mayafi ya ɓoye, kuma kaga bai rayu ba, kuma bai rayu ba, kuma ya je kuma ya mutu. Ya ɗauki kayan gwamnati ya ɓoye akan yi amfani da shi, bayan an koma gida kuma gashi ya mutu. Yau ba shi abin da ke faruwa ba. Mutum ya ɗebo dukiyar mutane ya tattara, ya tara, ya tara, ya tara, kafin ya fara tunanin zai ci, kuma sai mala'ika masa sallama. Kaga aiki ya ɓaci kenan. Allah ya kiyashe mu da wannan, Allah ya tsare. Aiki ya ɓaci. Mutum ya ɗabi dukiyar da ba nasa ba ya tara, kuma.
Kuma ya mutu, kuma sai a laraba ma iyalai, ana musu lissafi ko gidaje, kadarori, kamfanoni, duk gashi nan an bar ma mutane. Shi kuma ya mutu ya koma ga Allah, kuma zai je a masa bincike. Saboda haka jama'a, sai an yi taka zan. Haƙƙin wani ba abin jin daɗi ba ne, haƙƙin wani ba abin morewa ba ne. Allah kiyaye. Akwai hadithi na Abu Umama Iyas ibn Tha'laba radiyallahu anhu, hadithi wanda Imamu na Muslim ya fito da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya cuci musulmi a cikin dukiyarsa da gangan, da gangan ka danne haƙƙin wani musulmi, ya ce faƙar aujabahu Allahu fi nar minan nar, Allah Maɗaukaki ya rubuta masa shiga wuta. Duk mutumin da ya ɗebi dukiyar musulmi da gangan ta hanyar sata ko damfara ko yaudara ko zamba cikin aminci, Da gangan ya san wannan ba halaliyarsa ba ce, a biyo ta hanya ya mallake ta, to ga hukunci, Allah ya wajabta masa shiga wuta. Wa harrama alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Sai wani mutum ya miƙe nan ma ya sha maikin Allah, wa in kana shay'an yasiran, ko da ɗan ƙanƙanin abu ne, wani mutum ya cuci ɗan uwansa ɗan ƙaramin abu, ko shi ma ba zai shiga aljanna ba? Annabi ya ce wa in kana qadiban min arakin, bari ka ji, ya ce ko da ashuwaki ne, ashuwaki wannan itacen tazargade da za a karyo a yi ashuwaki da shi, to ko da wannan akwai ashuwaki na Larabawa, in kun ganshi kamar jijiya haka, shine arak. To ko da wannan, mu kun ga nan ai na tazargade ake, ko tazargade ake yi. Su Laraba suna da wannan mai kamar saiwa ɗin nan, yana da laushi, yana goge baki sosai. To shine tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake amfani da shi. To Annabi ba da misali da wannan. Kun ga a wancan hadisi ya ba da misali da allura ko, a nan kuma ba da misali da ashuwaki. To saboda haka ashe komin kankantan abu, wato in dai haƙƙin wani ne a cikin haƙuƙuwan nan guda uku, jininsa ne, mutuncinsa ne, dukiyarsa ne, to za a biya ran tashin alkiyama. Ko da yaudara ce mutum ya yi, ya masa ƙarya, ya yaudare shi, ya ɗauki dukiyarsa ya ba shi, to kaga nan ma ballantana kuma ya fito masa da ƙarfin tsiya, ya ba shi tsoro kuma ya karɓi dukiyar shi. Abinda matasa suke a yau kenan. Ga yaro matashi ya ɗauko makami ya tari mutum ya ce ba shi wayar shi, a shirye yake illata shi ko ya kashe shi in bai ba shi waya ba. Kaga matasa da bindigogi su tari mutum su fita a motarsa ya bar musu motar ko ya aje mashin ɗinsa. Gashi nan muna gani har a ƙasashen waje, har a ƙasashen waje muna gani. To da mutum daga cikin motarsa a nuna masa bindiga, yana ji yana gani, don ya tsira da rayuwarsa ya fita ya ba su motar su tafi. Da akwai kisasi ran tashin alkiyama, Allah kiyaye. A wani hadisi na Abu Huraira, shi ma wanda Muslim ya fito da shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Lallai ne fa ku kwana da sanin za ku biya mutane haƙoƙuwansu ranar tashin alkiyama. Ku kwana da sani, sai da manzo Allah ya rantsuwa, la lamun kasam, wallahi ku kwana da sanin duk zalunci zaluncin da kuke yi, kuna danne haƙƙin mutane, kuna zambatar mutane, ku kwana da sanin cewa.